Abin da yake gabansa, ko aljanna ba ya so ya shiga irin yadda irin Abba ya faɗi.
Shiwa.
Shi Kwankwason.
Ko.
Ko aljanna ba ya so ya shiga kamar Abba ya faɗi.
So ke ga Abba ya faɗi.
Eh, shine burinsa nan ba wannan mai bayarwa ne.
To amma
In yana bayarwa ya baka, inda Kwankwaso shi yake bada mulki, ya hana Abba ya fita mana. Tunda kudura ce. Shi ma kansa ba hannunsa take ba. Yanzu fa gamniya yake zai yi bakin yin sa na sani. Dan yanzu abin da yake gabansa, ko aljanna ba ya so ya shiga irin yadda irin Abba ya faɗi.
Shiwa.
Shi Kwankwason.
Ko.
Ko aljanna ba ya so ya shiga kamar Abba ya faɗi.
So ke ga Abba ya faɗi.
Eh, shine burinsa nan ba wannan.
To amma
APC nan bata kawo alkhairi da gwamnatinsa bata kawo alkhairi ga al'umma ba. Abu na farko shine rashin tsaro. Babu tsaro kullum ƙasar nan, a cikin kashe mutane ake, a cikin satar mutane ake, an kasa yin maganin su. Waɗanda suke satar mutanen nan an san su, suna nan a fili, da wani da ake ce masa Turji, da wani da ake ce masa waye, da suna gurin da aka san su suna nan, amma ba a yi maganin su ba, ba a ce a yi ba, sojoji ba su je ba, 'yan sanda ba su je ba, ba a kama kowa ba. Kullum sai an kama mutum 10, 20, an tafi da su, a karkashe waɗansu, a tafi da waɗansu, a yi waɗansu fyaɗe, mata a ɗebe su. Tun da ya shigo gwamnatin nan ake abin nan, har yau ba a daina ba. Abinci da talauci ya ƙaru, rashin wuta gaba ɗaya ya ƙaru, rashin ruwa gaba ɗaya ya ƙaru, babu hanyoyi, babu duk abin da ka sani in zaka faɗa ba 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 akan kowane abu sai ka ji babu, amma kuma ana ci gaba. To akan haka yake nema ya sake yin shekara 4. To yayi shimfiɗa. Shimfiɗan nan tasa mataki guda bakwai ne.
Da wani da wani?
Uku masu kyau, huɗu marasa kyau.
APC ne fa.
Ba za a yi ba. Ga Ganduje yana yawo, ga Ganduje yana yawo. Ba gwamnatin Kano bata zarge shi ya ɗibi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma EFCC suna neman sa. Duk lokacin da aka je ba shikenan sai ya fita ya tafiyarsa ba.
To ai wannan zargi ne.
A to ko zargi ne, kamata yadda waɗancan tabbata aka yi, su ma ba zargin ba ne. Tambuwal sai da aka kama shi, ya je wajen EFCC aka yi kaza, shi ma ba zargin ba ne. El Rufa'i yanzu yana nan yana fesin, ya an kama ya ma an bashi ma ya je ya gaida mahaifiyarsa, wani abin kirki ne, ya je ya ga gawan mahaifiyarsa, sun yi sallama, ta tafi lahira. Saboda haka amma an sake mai da shi, ba zargin ba ne. Wasu a fili.
Gaza wannan kuke ta faɗa a fili.
Duk abin da ake faɗa ai ba kai ne a matsayin ka kai ma na ɗan jarida, ka sani cewa gazawa ta fito. Yanzu jiya ma an kama mutane a Zamfara ɗin nan, wajen sama da mutum 25 aka tafi da su. Musulmi ya yarda akwai Allah, Kirista ma a kasa ɓangaren ya yarda akwai Allah. To Allah ne kawai zai zo mana da gudunmawa. Amma zancen waɗansu su zo su ce za su kawo maka juyin da za a irin ne na Buhari ne. Buhari da ya zo a lokacin Jonathan, ko kayi da hawayensa cewa in an sayarwa da ɗan Najeriya mai ₦50 lita, an cuce shi. Ba zai yarda da ɓarayi ba, ba zai yarda da kaza kaza ba. A kasa, a tsare, a raka, haka ya ce. Mutane suka zugu, talaka suka dinga ɗaukar kuɗin su, mai sai da tumatir da tattasai, mai sai da aya, mai sai da karas, mai sai da ɗata, mai sai da kaza, kowane yana aika da ₦1,500, 300, aka tara mar kuɗi, aka yi dandazo, gwamnati ta zo. Tun da ya je jingina ya haka, sai da ya shekara 4 aka ce tashi, lokaci yayi. A ya mana ya ce duk jam'iyyar da ya shiga, ko dai a bashi number 1 ko a bashi number 2. Kuma baka ji abin da ake faɗa ba, mutanensa gaba ɗaya ta suke yi a ɗauko Kwankwaso da Obi a haɗa su, saboda haka za su ci ƙasa.
Atiku
da miliyan Atiku shi kenan, shi ya haƙura.
Saboda ya zama elder.
Eh, to elder shekaru ne, elder ko cancanta. Yanzu akwai wanda ya cancanta kamar Atiku? Akwai wanda ya cancanta kamar Atiku? Ya yi mataimakin shugaba, ya yi takarar nan sau huɗu, kuma akwai masu nauyin a hannunsa, kuma an san shi a duniya, kuma an san shi a ƙasar nan, ba lungun da ba a san shi ba, kuma yana da miliyan 7 na ƙuri'a. Sai kuma ya batta, shikenan ku zo ku ɗauko wannan da wannan. To in kuka kuskura kuka yi haka, idan ya suru takalminsa ya ce kai duk mutane na ku zaɓi Tinubu, ina za ku ci? Kalle ɗaya wani zini wani mawaƙi ne ma ya faɗa, mawaƙi na mako ilimi ba da shi, da ya san Allah ba zai faɗa haka ba. Kaga yaki, me yasa bai dora kansa ba? Me yasa bai dora kansa ba? Me yasa bai fa haka ba? Me yasa bai kansa arziki ba sama da haka? Waƙa tana wani abu ne, Allah ba shi yake yi ba. Waɗanda suke ƴan Kwankwasiya, masu bin ra'ayin Kwankwaso, su ne masu ganin sai an sauya abu.
To ka kalli kuma waɗanda ba sa son a soya shi ba, wasu ba mutane ba.
Za ka yi zage-zage da Kwankwaso ba, ba za ka ce masa mutunci ne. Wannan akwai mutunci a ciki, akwai girmamawa. Amma in an yi rigima ta siyasa, dole ne sai an yi ta, sai ka fito karara na farko tukunna, amma san cewa da gaske kake yi, ka rabu da wancan ɓangaren ka zo a wannan ɓangaren, sai ka cire musu jar hularsu, saboda wannan jar hular aƙida ce, aƙida ce ta Kwankwasiya. Duk wanda aka gan shi da ita, ba sai an tambaya ba, sai ce wannan ɗan Kwankwasiya ne. Kira ta deputy gwamna ɗaya ya kamata iya kiran Murtala Sule Garo ba shi.
Ya za ka zaɓi Murtala Sule Garo? Suke APC.
Eh, ai kwamanda ne, sannan kuma mai abun mun ne, sannan kuma ba shi da mukamin komai. Da yawon a APC yanzu wanda yake kamar sa, faɗa min kai.
Murtala Sule Garo ba ne.
Ɗaukowa aka ce kai, wa za ka ɗauko mai mukami? Yanzu ka ce Barau ya zo ya bar sanat ɗin ya zo, ka ce Bichi ya zo ya bar kujerarsa ya zo, ka ce Kawu Sumaila ya zo ya bar ya tafi. To wane ne kamar Murtala yanzu wanda ba shi da mukamin komai, kuma kwamanda, mutumin da aka yi masa tsirara saboda kafa gwamnati? A tsirara ba aka yi masa fa, kirinsa a ga tsarecinsa, an ya gama wando yana riƙe da shi a ofishin 'yan sanda saboda rigima, saboda tsayawa, kuma ga ungo, kuma sannan ba shi da komai. To ka bar shi, ka ɗauko wani wanda yake da mukami. An ce Falgore, to ka ɗauko Falgore yana sifika, ka ba shi ya aje kujerar a sake yin contesting, kuma shi kenan ya fito. Me kenan kai? Shi kenan so ya tsohuwar PDP su koma sanar a hannunsu, ba ka da kowa, ba ka da komai. Rigimar ba a faro ta ba yanzu, yanzu ne za a fara. Abin da ya sama ashi ya riga ya kai peak, shine kun tura kuke ce masa peak.
Ya zo ƙololuwa.
Eh, ya kai ƙololuwa.
Sai
Allah ya ara Kwankwasa lokaci, ya taho ba shi da komai, motarsa tana hayaki, ya ci gwamna, ya yi gwamna shekara 4 ya faɗi, ya sake tsayarwa ya aka faɗi, ya dawo Allah ya tsayar da shi ya ci, ya sake tsayarwa aka ci, ya sake tsayarwa aka ci. Duk wannan Allah ne yake ara masa. To lokacin da ya nuna kafa ya ce ina wani ba ni ba, sai Allah ya ce a gani kai ba kowa ba ne, tafi. To yanzu an zo gurin ba zai ƙara tsayarwa ba ci. Ka rubuta ka ajiye, mu muna kan hanya.
Shiwa.
Shi Kwankwason.
Ba zai
Ba zai ƙara tsayarwa a ci ba.
Ya gama.
Ya gama.
In ji Baba Impossible.
In ji ni. Saboda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma rafa Allahu shay'an illa wada'ahu. Allah bai taɓa ɗaukaka wani abu sai ya ajiye shi. Hausawa kuma sun ce duk nisan jifa ƙasa zai dawo.
To an jefa.
An jefa, an ta jefa, ya ta jefa, ya ta jefa. Kuma yanzu a dinga cewa Allah ya kai mu 2017, Allah ya kai mu. Allah sa Kwankwaso kare mutu zuwa 2017, Allah sa kar Abba ya mutu zuwa 2017. Kai ma da kake yi min interview, Allah ya sa 2017 baka mutu ba, dan ka ga ikon Allah.
Daga ƙarshe, mu kalli Abba Kabir da irin abubuwan da yake aiwatarwa a jihar Kano. Wani maki za ka bashi?
Ni ba ruwana da makin da zan bashi.
Gwamnan Kano ba. Gwamnan jihar Kano.
In yana da kyau, in yana yi ya sani, in ba yi ya sani, in mutane yana yi ya sun sani, in mutane ba yi sun sani. A wannan layin ba zan ci ƙara ba yanzu. Na yi rizabi zuwa gaba, a inda zan fito in yi fashin baki sosai, amma ni is too early.